Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da izinin Allah. Wannan sirri ne na samun mijin aure. Laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Dukkan mace budurwa ko bazawara da kike neman mijin aure amma baki samu miji ba, to albishirinki, ki amfani da wannan sirrin za ki samu miji da yardar Allah. Dukkan mace budurwa da kike ta so za ki aure amma kuma samari ba sa zuwa wajenki, manema ba sa zuwa wajenki. To in har kina so Allah ya miki farin jini na samari, idan kina so Allah ya miki farin jini na manema, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai ba ki miji, za ki samu miji in sha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke bazawara, zaurawa ba sa zuwa wajenki, manema ba sa zuwa wajenki. To in har kina so Allah ya miki farin jini na zaurawa, in har kina so Allah ya miki farin jini na manema, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun mijin aure. Laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Dukkan mace budurwa da kike neman mijin aure, kina so Allah ya miki farin jini na samari, kina so Allah ya miki farin jini na manema, yadda za ki samu miji ki aure, to ki amfani da wannan sirri. Saboda wata budurwar za ka samu samarin ma kwata-kwata ba sa zuwa wajenta, wata za ka samu maneman ba sa zuwa wajenta kwata-kwata, wata kuma za ka samu da samarin da maneman duka suna zuwa. Amma kuma idan an ce wa mutum ya turo iyayensa, wani ma idan ya tafi shi kenan ba zai sake dawowa ba. To in har kina so Allah ya ba ki miji, ki samu miji ki aure, to ki amfani da wannan sirri. Haka wata mace bazawara ma za ka samu tana ta so za ta yi aure tun da mijinta ya rasu ko mijinta ya sake ta take so ta yi aure. Amma kuma zaurawa ba sa zuwa wajenta, manema ba sa zuwa wajenki ko kuma suna zuwa ɗin amma duk wanda kika ce ya turo sai ya tafi, in ya tafi ba zai dawo ba. Da ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure da yardar Allah. To shi wannan sirri yanda ake amfani da shi shine da farko idan mace budurwa kina so za ki yi ko mace bazawara kina so za ki yi, kuma mahaifi za ka iya wa 'yarka, mahaifiya za ki iya wa 'yarki. To da farko mutum zai bari ne sai ƙarfe 1 dare. Idan ƙarfe 1 daren nan ya yi, to sai budurwa ko bazawara sai ki tashi sai ki yi alwala. Idan kin yi alwalan nan, to za ki yi sallan nafila ne raka'a biyu. Yauwa idan ma mahaifin yarinya ne za ka yi wa 'yarka, to za ka yi sallan nafila raka'a biyu. Amma uwar yarinya ne za ki yi wa 'yarki, amma kuma budurwa ne ko bazawaran ke za ki yi da kanki. To amma iyayen yarinyar ne da za su mata, to za a bari ne sai ƙarfe 1 dare. Idan ƙarfe 1 daren nan ya yi, to ko sai mutum ya tashi. Idan mutum ya tashi to zai yi sallan nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za a karanta Fatiha sai a karanta Suratul Waqi'a. Raka'a ta biyu ma za a karanta Fatiha sai a karanta Suratul Waqi'a. To bayan mutum ya yi sallama sai a yi istigfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To budurwa ko bazawara sai mace ki ɗaga hannunki sama. Idan kin ɗaga hannayen naki sama sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin kada shagafa hubba."
Sai ki faɗa zan yi ne da niyyar Allah ina neman mijin aure cikin taskokinka. Allah ka ba ni mijin aure, Allah ka kawo min mijin aure, Allah ka mun farin jini na manema, Allah ka mun farin jini na manema. Kuma Allah ka kawo min wanda zai zame min alkhairi, Allah ka haɗa ni da wanda zai zame min alkhairi, Allah ka mun zaɓi na alkhairi, Allah ka ɓullo min da manema. To kullum za ki wuridin ƙad shagafa hubba 3000 tsawon kwana 7 kullum, amma ba a fashi. A rana ta takwas za ki nemo zakaru, zakaru za ki samo zakaru guda uku manya, ki zo ki yanka ki gasa ki rabar wa almajirai sadaka. To in har kin yi sirrin nan yadda muka faɗa, ko kuma idan ka yi wa ‘yarka ko kin yi wa ‘yarki, zuba wa sarautar Allah ido ku ga ikon Allah, za ki ga yadda Allah zai ɓullo miki da manema insha Allah. Allah ya taimake mu, bisalam.